Ranka ya daɗe, mai kallo zai so ya san sunanka.
Alhamdulillahi, bismillahirrahmanirrahim. Sunana Comrade Hassan Haruna Kwarangana, a Secretary, Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
To, ranka ya daɗe, a gurguje na ɗan so in ma wasu tambayoyi idan babu damuwa.
Ba kuma, Ubangiji Allah shi bani ikon ansa.
Ranka ya daɗe, me amfanin wannan ƙungiya, ko kuma in ce me amfanin ta ga ɗan adam, kamar yadda ake kiranta da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam?
Eh to, alhamdulillahi, ka san idan aka yi magana amfani, to ana maganan menene a tasirin ta ga mutane, ko kuma menene tasirin a shi wato ita ƙungiya ta Human Rights Defenders. Kamar yadda ka ji a ga sunan nata, to yana daga cikin amfanin da take da shi ga al'umma, wanda yake duk wata hanya ko wata kafa da za a iya amfani da ita domin a ba da kariya ga mutane, ko kuma wato ga shi ɗan adam kacokam, ko kuma ta hanyar da za a iya sadar da wani sako nashi, ko kuma ta hanya ta kariya gare shi, to yana daga cikin amfani ta wannan hukuma, ko in ce wannan organization na Human Rights Defenders, na wato Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Masha Allah, ranka ya daɗe, gashi ana ta kashe al'umma a sassan wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, musamman a jihar ka, jihar Zamfara. Amma al'umma na ta ƙorafin akan ba su taɓa jin kun ɗau wani mataki na magana ko kuma na yadda dai abubuwan yadda ya dace misali.
To, alhamdulillahi, wato shi magana wani magana kashe-kashen mutane da aka yi da wasu abubuwa wani abu ne daban wanda yake a haraka ce ta shahi lamari ne da ya shahi lamarin tsaro, wanda yake kuma alhakikanin gaskiya ba wai magana a ba mu yi ba, mun shayin magana tun inda aka shekarun baya ma da aka shayi tun farko lokacin da matsalar tana farko. Amma shi ga kowane al'amari ana buƙatar ya zan a ka yi mashi dubo na hankali kuma da ma'ana, ka ba shi kyakkyawar ma'ana wurin duba wurin shi. Kada ya zama misali lokacin da ka ƙoƙarin ya zama misali ka yi magana akan wani abu wanda kuma a magana za ka yi ya zama misali ka kasa yi kuma wani gehe adalci. Dama shine human right ɗin. Kowane gehe da su waɗanda duk abin ta shafa, wadda duk matsalar ta shafa, to kowane gehe ka yi balance na abin ta yadda za ka yi ma kowane gehe adalci, wato justice ɗin ya tabbata akan shi kuma ka kare mashi yancin shi. Mun sha yin maganganu inda aka tun lokacin da matsalar tana farkon farkon kunno kai, ina ganin kusan towards 2011, ina ganin yana daga lokaci ina ganin mun sha yin maganganu a kai har zuwa 2012, 2013, mun yi rubuce-rubuce, mun yi maganganu a kai, wanda yake kuma alhakikanin gaskiya yana daga cikin ba magana a ba mu yi ba ko yanzu ko kuma magana ba shi bane ba. Aikin human rights yanzu ba confrontation bane ba, issue ne da ya shafi conflict management. Mafi akasari mun mai da hankali akan menene ya shafi matsalolin da mutane suke su ma ɗin kuma suke from the grassroots. Nan ne muka komawa muna ɗauko matsalolinsu ko muna zuwa muna tunkara matsalar, gundarin matsalar, sannan kuma muna warware ta akan misali abin da ya shahi auratayya, ya shahi da wasu matsaloli na mutane waɗanda suke makusanta, abuse da sauransu. Su ne abubuwan da muka mai da hankali, saboda mu ma 'yan adam ne. Bakin duk gehen da ka ji cewa kana iya za ka iya ɗaukowa kuma ka samu sauki, to za ka ɗauko shi kuma ka yi amfani da shi in dai har zai zamo alkhairi kuma hanyar da za ka iya taimakon mutane a kai, to za ka iya yi. Kuma kamar bayan da kake magana a kai cewa ka ji ba mu yin magana ko wani abu, a'a, ai alhaƙiƙanin gaskiya yanzu kamar irin matsalar mu ta jihar Zamfara, kusan in ma ba mu sara ba mu yi saluting ga su jami'an tsaro ba, to ina ganin ko bai kamaci a ce kuma mun koma kuma ce mu kalubalance su ba, saboda su yan adam ne, mu ma yan adam ne, ko muna ganin yadda suke kasancewa suna rayu kuma suna faɗi tashi a la'ayu halin yadda suke shiga daji suna kuma fatattaka yan bindiga ɗin nan. To saboda haka bakin wato ko na irin adam zai yi bakin iyayen shi, to ganin bakin iyayen su ma na yadda suka yi suka bakin ƙoƙarin yin wurin kamo su da kuma informer da sauransu, da duk muna ganin abun suka ko shekaran jiya kana ganin abun suka kuma muna zuwa irin headquarter da sauransu na yan sanda da sauran wuraren da jami'an tsaro suke, muna ganin irin iya ƙoƙarin da suka yi. To akwai abin da yan kaga mutum na ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin shi, to kuma gaskiya bai kamata kuma ka kase mashi adalci ba as a human being. To.
Ya kamata dole in ka jinjina mashi kuma ka yaba ƙoƙarin da ya yi. Sai dai in an samu akasin hakan kuma, lokacin ya kamata kuma sai ka yi bakin abin da ya kamata ka yi, ko na ka ba shi shawara, in ma a rubuce ne ko kuma a magance. To ya kamata ya zan ka yi wannan, kuma bakin ƙoƙari muna yin wannan. To saboda haka muna ganin har yanzu ba kakan inda ya kamata a ce mun hito mun nuna rashin gazawarsu ba, matsayinsu na 'yan adam. Kuma a wannan yana daga cikin ajizanci irin dan adam, cikin lokaci yayin da lokacin da yake ƙoƙarin yin shi, to kuma nan lokacin kuma za a yi ganin kasawa ta. To saboda haka a bakin namu, at our level, a matsayinmu muna bakin namu ƙoƙari, muna kuma yaba masu jami'an tsaro akan ƙoƙarin da suke yi. Har yau ba ga inda ya kamata za a ce mun dawo mana kalubalanta su. Kuma yanzu ma issue na human right, kamar yadda na faɗa maka a da farko cewa ba confrontation bane ba, issue ne wanda yake kowane irin al'amari ana dibin shi daidai, kuma ana ganin me kaka iya yi kuma me za ka iya yi, kuma ya kamata zan kowane gehe ka mai adalci. Wannan shine.
To ranka ya daɗe, gaskiya ne kamar yadda a wasu al'umma suke zargin cewa so da yawa akan yanke ma mutum hukunci wanda ya yi wani aiki, ko kuma suna gani ya yi aiki, sai a ga kun shigo ciki kun jagula al'amarin, kun hana a mai hukunci. Shin haka gaskiya ne?
Mu ba za mu taɓa goyon bayan wanda duk yayi ba daidai ba mu hana a yi mashi hukunci. Kuma ina ganin ba za ka iya kawo mana ba a cewa ko in ce ni dai at our level, a reshen mu nan jihar Zamfara, yana ganin har yau ba mu taɓa zuwa ba mun ka tunkari wani al'amari wanda za mu ga cewa wani yayi ba daidai ba ko mun hana a mashi hukunci. Sai dai ma mu mu goye bayan tabbatar da a mashi hukunci, amma ba aka san haka ba. Ko kuma yan ma haka biyo kaga, to sai dai kila in daga dangin shi ne ma suka ba mu kunya wurin abin da muka ganin jajircewa mu, amma ƙarshe sun yi baya baya, sun ƙi goyon bayan hukuncin da ake ƙoƙarin a tabbatar mu wanda ake son a tabbatar mushi da hukunci. Amma dai daga gehen mu, alhamdulillahi, a kullun ala halin muna ƙoƙari mu tabbatar da abin da ya kamata ya zan a ce an yi. In kai laihi, mu tabbatar da mun goyi bayan cewa lallai a yi hukunci daidai da abin da kai. Wannan shine gaskiyar magana.
To ranka ya daɗe, wani irin kisa-kisai ne kun kafi yawan yi, ko kuma in ce kun kafi yawan biya da dai sauransu?
To alhamdulillahi, kyasa-kyasai ta kowane gehe, civil da criminal, dama kusan su ne in ana magana akan doka waɗanda suka shafi wato dokoki. To kuma dukkan waɗannan gabaki ɗaya kyasa-kyasan muna bibiyar su, kuma muna samun su, kuma muna tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata ya zama muna follow up, mu tabbatar da an yi abin da ya kamata a ce an yi.
To da dama mutane sukan ga farkon case idan kuna yin shi, sai a ga ba a ganin ƙarshen shi. Ko me dalili?
Alhamdulillah, akwai waɗanda da dama duka ku ina ganin duka ku shaidu ne. Kwanukan baya yanzu nan, kwanaki cikin kwanukan ga kusan mun zo mun hitar da kyasa-kyasai waɗanda kusan kun yi bibiya akai, kuma kun tabbatar da cewa lallai tabbas muna bin su, kuma ga kyasa-kyasan da muka biyo mun kai ƙarshe. Waɗanda kuma ya zama misali, mu dama abinda namu mu tabbatar da mun bi, mun tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata ya za a bi, sannan kuma mun hitar da waɗanda kuma cewa kila daga baya kila an samu dialogue tsakanin yan uwa da yan uwa, tun da mun bi har zuwa inda ya kamata ya za a ce mun bi, amma dai mun sauke namu haƙƙi da ya kamata a ce mun sauke, ko kuma sakamakon sakaci na dangi sun ki zuwa zan su gabatar da shaidun da ya kamata zan su ce su tabbatar akan laihin da aka yi masu, ko kuma shi wanda laihin ya shafa kai tsaye, wanda aka yi mawa, ya kasa zuwa je ya prove, ya tabbatar da laihin da aka magana cewa an mashi. To wannan yana daga cikin kusan ɗan nakasan da muke samu. Wasu lokutan ba za mu gabatar da shi ba cewa lallai tabbas ga ainihin inda matsala ta kai ƙarshe.
To ranka ya daɗe, masu son ba ku shawarwari ko kuma wasu gyare-gyare da kasan ɗan adam ajizi ne dai sauransu, to ta yaya za a yi su ganku? Kuma kuna sauƙin gani ko kuma ba ku da zahi wurin tarban baƙo haka idan ya zo da magana, kila fara ba da shawara ko kuma makamancin haka?
To alhamdulillah, mu a ala halin a kullun ƙofa a buɗe take ga duk mai buƙata ya ba mu shawara, ko kuma ya zo ya nemi, ko kuma ya zo ya kawo koken shi wurin mu. A shirye muke na mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata ya za a yi, ko na mu ce mun sauke namu a haƙƙi da ya kamata a ce mun yi a kai nauyi. Insha Allah duk mai son ya gamu zai iya zuwa kai tsaye a ofishinmu da ke nan Kambar Plaza, a ofis na 25, a 26, har ma 27. Yanzu zai iya zuwa ya zo ya same mu. Muna nan kusa ga Yar Dole, Daidai a titin gana Gamman House da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya neme mu ta number waya kamar haka: 08131963457.
Allah ya samu dace.
Amin.